Malam, yau tambayar tamu za mu fara ta ne da ɓangaren zamantakewa na aure. Wannan take cewa, assalamu alaikum warahmatullahi malam, tambaya ta ita ce, mace ce mijinta ya kwashe komai ɗin shi daga ɗakin ta ya maida ɗakin yara. Kawai sai ya ce mata in kin gama idda ki kwashe kayanki. To malam, me yake nufi? Yana nufin ya sake ta kenan?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'd. Wannan lafazi wanda mijinta yayi yana daga cikin kinaya bit talaq. Wato jirwaye da kaman wanka, ishara ce, nuni ne da saki. Ba sarihin saki bane, ba bayyanannen lafazin saki bane. Da haka irin wannan dole sai an tambaye shi me yake nufi. Idan yana nufin saki ne, to kuma sai a tambaye shi saki nawa yake nufi, ɗaya ko biyu ko uku. To abin da ya faɗa da shi za a yi aiki. Abin da ya faɗa da shi za a yi aiki. Kuma a gaskiya jama'a, a guji irin waɗannan lafuzan, a guji wasa da lafuzan saki, sawa'un na sarihi ɗin ko na kinaya. Ba haka ake yin saki ba a cikin shari'a. Shari'ar musulunci, a sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta nuna kan cewa saki akwai na sunna, akwai na bida'a. Saki na sunna shine mutum ya saki mace saki ɗaya a cikin tsarkin da bai sadu da ita ba, sannan kuma kada ya biyar da wani sakin har sai ta gama idda. Sannan in har zai ƙara wani sakin bayan ya dawo da ita, ya gwada kan cewa abin ba zai yiwu ba, zai iya ƙara saki ɗin. Ba a saki biyu, ba a saki uku, haka kuma ba a saurin yin saki haka sasakai. Domin shi saki abu ne wanda yake Allah ya halatta shi, amma ba son sa ake ba a cikin shari'a, saboda ya zamanto ta tilas ne. Na haka ba za a yi shi ba sai an bi dukkan hanyoyi na ai gyara ya faskara. To sannan abu na ƙarshe da za a yi shine saki. Shi saki ba a yi shi ne don ya zamanto cewar wato da shine matakin farko ba, shine matakin ƙarshe bayan duk an ɗauki matakai na ƙoƙarin a daidaita. In abin ya gagara, to shine dole sai a yi saki. Kuma abu ne wanda ake yin sa bayan mutum ya yi zurfin tunani, ba a cikin halin fushi ba ko a cikin halin an harzuka shi. A'a, dole abu ne wanda yake za a yi shi cikin nutsuwa da kuma neman zaɓin Allah da kuma zurfin tunani kafin a ɗauki wannan mataki.
Na'am. Allah ya saka da alheri.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.